Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masoya, ba za na manta da ku ba, kuna nunan ƙauna ba da wai ba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin tarihin fitattun jarumai, inda muke tattaunawa da jaruman mu mawaka ko kuma masu shirya fina-finai ko masu ba da umarni, wanda a daidai wannan lokaci kuma na yi katarin ganawa da wani fitaccen jarumi. Masu kallon mu za su su ji da wa muke tare a daidai wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ali Gumzak, ɗaya daga cikin masu bayar da umarni a masana'antar Kannywood.
Masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihin ga shin wane ne ma Ali Gumzak?
To, Ali Gumzak dai an haife ni a garin Kano, a unguwar Kankarofi nan cikin ƙwarya Kano. Sannan na yi karatun primary a gidan Makama Special Primary School, na yi secondary school a Gwale Secondary School, sannan na yi School of Management Studies. To, daga baya kuma na zo na shigo harkar fim.
Malam Ali Gumzak, yaushe ka fara harkar industry?
To, kusan na fara harkar industry yau kusan shekara 12 ko 13. Kuma na fara ne a matsayin cameraman.
Mai ɗaukar hoto.
Mai ɗaukar hoto ba, wanda daga bisani na juya kuma na koma mai rubuta labaru, na koma mai sarrafa hotuna, ma'ana editing, har kuma na zama mai bayar da umarni daga baya.
Menene ya ja hankalinka kaga ya dace ka shigo harkar fim?
To, kusan abubuwa guda biyu ne. A na farko dai zan iya cewa sha'awa. Da na biyu kuma wani abu ne da zan iya mai da shi a matsayin sana'ata nake ci gaba da rayuwa da shi.
To Ali Gumzak, ko wani abu da kake gudanarwa na harkar kasuwanci ko kuma wani aiki da kake yi kafin ka tsinci kanka a harkar Kannywood?
Eh, bayan na gama makaranta ban fara wani aiki ba, sai na buɗe studio ta editing, shine ainihin Gumzak ɗin kenan. So a nan ne muka zauna haka har na yi sabo da masu harkar fim sosai, saboda na mu'amala tare da su. Da ƙarshe har kuma na ji na yi interest akan fara ita harkar sana'ar fim.
Na'am. To Ali Gumzak, tun da ka fara harkar industry baka taba fitowa a matsayin wani jarumi ba?
Ban taɓa fitowa a matsayin jarumi ba, tsakanina da kamara ina bayanta.
To me yasa?
Kawai ai shi da ma acting kusan ra'ayi ne, ko akwai abin da ke kashi industry. Wani za ka sha'awa acting ne ke kawo shi, sun da ya zo kuma sai ya ga to kuma bari ya koyi wani abin kuma da ya fi acting din. Wani kuma wani abin da ya shigo da shi daga baya kuma ya ga acting din zai ba sha'awa kuma sai ya fara acting din.
Daga lokacin da ka shigo harkar industry zuwa yanzu, kimanin fina-finai kake ganin nawa ka ba da umarni a cikinsa?
To, kusan na fara directing fina-finai ne wanda aka fara saka sunana daga fim ɗin abokina Nazifi Asnanic, wani Salma Hayat. Daga shi na zo na yi wani Baban Sadiq, na yi Umar Faruk, Sultan, haka dai kusan dai daga lokacin zuwa yanzu bai fi shekara an fara bani Best Upcoming Director Award 2011. So daga lokacin zuwa yanzu akalla zan iya yin cewa na yi fina-finai kusan guda akalla 70 ko 60.
Masha Allah. To a cikin fina-finan da ka ba da umarni, wani fim ne ka lokacin da ka je aikin shi location ya burge ka, ya ji hankalinka sosai?
Gaskiya akwai labaru da yawa waɗanda sun kafin zo location da karanta su sun bani sha'awa. Misali a baya, misali kamar Baban Sadiq da na faɗa, akwai Sultan, akwai wani Abdulmalik, akwai irin su Ɗakin Amarya misali da Kishiyar Gida, irin su Matan Gida, Muradi, ga sunan dai gaskiya ba su ma lissafa ba da yawa gaskiya.
To wahalhalun su fa, dan na san dole akwai gwagwarmaya da ake sha a wajen shirya fim.
Wato shi wahala fim guda ɗaya ce zuwa guda biyu. Na farko, a kasa samar da capital ɗin da labarin yake nema, ko kuma props ɗin da capital ɗin yake nema, shi project ɗin yake nema.
Da na biyu, a kasa samar da abubuwan duka da labarin ya zo da su. Misali, ana neman katon gida, ana neman kaza, ana neman kaza, duka labarin da ya kawo, to a kasa samar da su. Wannan su ne abubuwan da suke tauye mu wajen aiki. Amma idan zaka zo set, kamar misali akwai wani fim da muka yi kwana-kwanan nan shi, kamar Takaddama sunansa. So fim ɗin tun daga kowa da ya zo location da ya ga duk abin da labarin ya zo da shi an samar, to daga ɗaukar fim ɗin da yanayin da aka yi shi, kowa ya jinga jin shauki da kuma yin aiki.
So a cikin masana'antar Kannywood, wani jarumi ne kake ganin idan yau aka ce aiki ya haɗa ka da shi kake jin daɗin mu'amala da shi, ko mace ko namiji?
To kusan ni ne daraktan da nake aiki da kowane irin jarumi. Misali irin tun da kan Ali Nuhu, marigayi Rabilu Musa Ibro, na ɗan Yusuf na fiye da shi. So irin shi ne ma a lokacin da taɓa aiki da shi ba, sai daga lokacin da mu Karangiya muka zo muka fara aiki da shi. So shi irin na ji daɗin aiki da shi. Shi ma akwai Ali Nuhu, akwai Adam A Zango, Sadiq Sani Sadiq, Zahardini Sani, duk wani actor da zan zo in yi aiki da shi ya bani abin da nake buƙata. So ni yana ina jin daɗin aiki da shi. Duka matan, kowa, ni duk wani jarumi in dai zan ce masa ga abin da nake so ya yi min, kawai ya zama nawa.
Tun daga lokacin da ka shigo industry zuwa yanzu, wani nasarori ne kake ganin harkar industry ta kawo maka?
To zan iya lissafa guda biyu zuwa guda uku. Nasara ta farko, sana'ar ta yi min sutura. Na yi aure, na yi ma'alli, na yi duk abin da nake buƙata da ita. Na biyu, tun da na shiga harkar industry ban taba shiga award na rasa ba. Na uku, duk abin da ɗan adam yake nema da ita ta masa, to ni ta yi min.
Kalubale fa?
Ƙalubale, duk wani sana'a ai tana zuwa da ƙalubale, da za ka iya zuwa da abubuwan daɗi da kuma na rashin su. So wannan ƙalubale ba a kallon su. Da sanda ka take makarantar salama a matakin nasara, so kawai ka wuce su.
Me Ali Gumzak ya fi so a duk duniya, wanda idan ya kalle shi ko kuma in ya ci shi ko in ya same shi yana jin daɗi, yana samun annashuwa?
Turare.
Me yasa?
Kawai.
Haka kawai kake son shi? Bayan turare fa?
Shine abin da ya fi bani sha'awa, musamman ko ta kai ma kai mai tana fi jin daɗin sa fiye da komai.
To a baya ka ce kana da aure, ban sani ba ko an fara tara yara ne, akwai iyali ko kuma kawai ba?
Ina da yaya uku.
To yaushe kai aure?
Na yi aure 2013.
Akwai niyyar ƙari ko kuma dai?
A niyoyi kai.
Za ka rufe ƙofa kenan.
To ya danganta ai, komai wani aure ya kaddara ce take zuwa ta mutum, ko akwai irin kaddara da Allah ya sa ya haɗiyo, in ya zo kuma sai ka ƙara shi su duka.
To Ali Gumzak, a ƙarshe wani shawara kake ganin zaka bayar ga masoyanku waɗanda suke jin daɗin fina-finanku?
To shawara ɗaya ce zuwa guda biyu. Idan mutumin da shigo masana'antar harkar fim, dole aka fara kiransa matakin farko da zai fara ɗauka, ba ma harkar fim ba, kowace irin rayuwa ce, haƙuri da shi ake a cibin komai. Dan idan ba za ka haƙuri a kowane irin abu ba, to ba ka taɓa kaiwa duk inda kake so ba.
To Malam Ali Gumzak, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan zaka koma gida lafiya. Tashar White Blood Multimedia ta ne maka godiya da ka ziyarci wannan zaure namu.
Na gode sai Allah ya saka da alheri.
Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan hira da ta kasance tare da mai ba da umarni Ali Gumzak. Ku ci gaba da kasancewa da tashar White Blood Multimedia tare da ni Munira Sulagarko nake cewa mu huta lafiya.
Komai da sila ya samo mafari, idan da rabonka zai zo gare ka ba mai tarewa.